Sumayya ce, Sumayya Isa.
Sumayya ita dai mutum ce mai sanyin zuciya. Ba ta da abokin faɗa, ban taɓa jin ta an ce ta yi faɗa da wani ba, ko gaba ko kuma samun matsala da wani. Kuma mutum ce mai fara'a. Ɗabi'anta kuma gaskiya, alhamdulillah. Tun muna ƙanana gaskiya ban taɓa ji ko a makaranta a ce a zo a same ni a ce wance an dake ta ko kuma ta dake wane ko ta yi faɗa da wani, ban taɓa ji ba. Kuma za ka zauna da ita ku yi fira, she's open, za ta gaya maka duk abin da ke damunta. Za ku yi hira, ku tattauna, ka ba ta shawara, sai ta yi amfani da shi. Wanda ta ga ba zai mata ba, to za ta iya watsar da shi. Amma yawanci kan za ka ba ta shawara, za ta in ta ga zai mata amfani ko kuma ta zo nema ne dama don ta yi amfani da shi, to za ta ɗauka ta yi amfani da shi.
Gaskiya Sumayya jaruma ce. Idan Sumayya ta ce za ta yi abu, a gaskiya sai ta yi. Sumayya kawai kofin babanta ne. In ta ce za ta yi abu, gaskiya sai ta yi shi. Don ko lokacin da, in fact, muna koyon mota da ita, amma Sumayya ita ce farkon da ta fi iya koyon mota a cikinmu. Kuma driving ɗinta irin na babanta ne. Yanda kaga zai rough, ita ma haka take. In dai ya ce mata, "Sumayya, je ki kaza," to gaskiya kawai kofin babanta ne. So ba ta da shakka da abu dai barin ma ka taɓo Sumayya akan maganar Sayyid, a gaskiya ba ta baka uzuri a wannan wurin. Ba ta son ka taɓo wani abu na harka. So gaskiya ta ba da rayuwanta 100% a harkar Husainiya, taimakawa malam.
Gaskiya Sumayya, alhamdulillah, inda wajen ibada ba a cewa komai, domin tun tana karama tana da lura da kuma kiyaye abubuwa. So da ta zo ta yi ɗan wayo haka, kuma ta ga irin abubuwa da ake yi na wajen ta'alimi a lokacin, ta'alimi na garuruwa kenan, lokacin ba ma a Zaria muke ba. To kuma dai har muka zo Zaria, ta fara zuwa Husainiya, na fara kai su Husainiya tun suna ƙanana. To sai ta ga abubuwa da ake, gaskiya ba ta wasa da Ƙur'ani, wajen sallah da karatu Ƙur'ani da wasu abubuwa, ba wasa sam da azumi. So ko da yaushe ita tana azumi. Kuma za ta tana binta ba tare da ta ma kowa magana ba. Za ta dai ankarar da kai ce maka ya kamata a yi kaza. Kuma an yi ko ba a yi ba, ita za ta yi kayanta. Kuma ɗan doge kuma komai ta sa gaba sai ka ga nan da nan ta yi irin addu'o'i kamar su guda guda, kamar su Jaushi. Nan da nan ka ga su Sumayya sun karance su. Tun ma ana ganin cewa lokacin ba su samu karatun Ƙur'ani sosai ba, misali Islamiyya sosai ba, amma nan da nan kaga sai ita ta haddace.
Gaskiya Sayyida Sumayya mace ce mai kwarjini kuma tana son mutane. Ba tana girmama mutane sosai, kuma kowa nata ne, ba ta wulaƙanta mutane. Gata kuma tana da ibadu, tana addu'o'i, karatu, sannan kuma ita mai son karatu ne, karatun addini da na boko duka. Kuma Sayyida Sumayya mace ce mai adalci, ba ta son zalunci ko ina inda take.
Ni wa'inda ma ban san su ba, kowa in ya zo yana mun maganar Sumayya, wallahi ba wanda yake faɗa aibi a game da ita. Ni a kwanan nan ma, sati 2 da suka wuce, wasu da suka zo gaishe sun ce ba su gaya mun ba ne. Amma su gashi gashi alherin da Sumayya take musu, ko 'ya'yansu haka. Na ce to alhamdulillah, na gode. Wa'inda kuma muke tare da su a unguwa, wa'inda ma ba ma musulmai ba, gaskiya suna yaba, sun ce su in suka ganta ma, kafin su su ce sun gaishe ta, murmushinta ma ya nuna kawai ita ta riga ta gaishe ka. Tana da wannan murmushin da wallahi daga baya ma nake ta jin wannan labarin. So gaskiya tsakaninta da mutanen da muke tare, alhamdulillah, ita da ba ta ma shige shige su ma ka sai in yi ba kuma bai san tana gida ba. In dai tana ɗakin ta, tana ɗakin ta gaskiya.
Na ji shahadanta. Mutane na yi tunanin kawai ta je kare jagora ne, tunda ta tsaya a wurin. In dai har za a shiga gidan Abba, a kai ga har an harba Abba, to gaskiya sai dai in ba ita.
Ni dai na ɗauki abun kaman na ɗau jinjina mata da irin juriyanta da kuma dakewanta da ta yi. Tunda ko a wurin inda suke aiki na wurin IM ɗinsu, sunan da suke kiranta shine mace mai kaman maza.
Burin da take da shi shine ta ga yadda za ta yi ta taimaka ma harkar musulunci, shine kawai burinta. Na fahimci haka ne lokacin da ta fara karatu a nan Ahmadu Bello University Zaria, wato Department of Biochemistry. Sai ta fara tambaya wai menene ma, wani irin gudunmawa ne ma za ta iya bayarwa a wannan harkar da biochemistry. Shi ne abin da ya sa ta ce sai ta koma media. Tana tunanin cewa a media za ta fi taimakawa a kan biochemistry. Kuma lallai ta yi ɗauki media very, very serious, har shi sa ma ta yi carrying over some courses na biochemistry. Don kuma da akwai wani lokaci ma da tana ganin ma ba buƙatar ma ta kammala biochemistry. Domin ita ta yi media, ta yi online programs da dama, a programming, a website design, ga shi nan dai kala kala.
Burin Shahida Sumayya shine ta ga addinin Musulunci ya ci gaba, kuma ta ga tana taimakawa har addinin Musulunci. Sannan kuma tana son ta ga ‘yan uwa musulmai, yaran Ibrahim da Ibrahim Zakzaky, ta ga su ma sun yi karatu, sun taimaka wa addini. Da haka ne ma ita kowa nata ne, ba ta wulaƙanta mutane. Kowane irin mutum za ta iya ganin shi mu'amala da shi. A cikin ɗabi'un Anty Sumayya shi ne tana da taimakawa na ƙasa da ita sosai. Kuma da ƙaramin yaro ne, kuma ba ta son zalunci, ta ga ana zaluntar ko da ƙananan yara ne haka. Ko da ace mun je Husainiya haka, idan ta ga wani yaro haka yana kuka, sai ta dinga faɗa ina maman shi, irin wanda irin su damu da yara su dinga wasa a su tunda tana ba ta abin yana ɓata mata rai, ba ta son ta ga ƙananan yara ana zaluntar su haka.
In na tuna Shahida Sumayya, wato ina tuna ta ne da waɗansu abubuwa da ta saba yi na yau da kullum, musamman kaga salon ibadarta, musamman wajen mu'amalanta da